Ya yi mun kawo har zuwa nasi inda sauran kwanukan Ramadan sai mu koma. Za mu tashi kan suratul Saffi ne, izu ta abin da izu na 5. Da haka ɗan uwa, kan wannan izu abin nan kan wannan sura za mu tashi. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana kyakkyawan jagora. Kafin Allah rama ya karanto mana aya ta farko zuwa biyu ko uku. Suratul Saffi sura ce wanda aka ambace ta da wannan suna Suratul Saffi saboda lafazi na Saffi ya auku a cikin sura, inda Allah ta'ala yake cewa inna Allah yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Allah yana son waɗanda suke yin yaƙi akan ɗaukaka addininsa, ma'ana sahu sahu, ka'annahum bunyanun marsusun, kai ka ce su wani gini ne wanda yake mai ɗamfara, mai bibiyar juna. Wannan shine dalili na farko da ambaton wannan sura da cewa suratul Saffi. Wannan sahun ana nufin sahu na yaƙi ne. Bayan wannan dalili na biyu, ambatanta da wannan sunan, abin da wannan sunan ya zo ne a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin Abdullahi bin Salam yana cewa wata rana muna maganganu a tsakaninmu cewa waye zai je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambaye shi ayyul a'malu ahabbu ila Allah ta'ala, ya tambaye shi wani aiki ne ya fi soyuwa wurin Allah madaukakin sarki. Wane ne daga cikinmu zai je ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba wanda ya tashi daga cikinmu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko zuwa gare mu. Sai muka je muka taru, faqara alaina hadhihi sura, sai ya karanta mana wannan sura, suratul Saffi, kulliha, daga farkon ta har zuwa ƙarshe manzo Allah ya karanta musu. Kenan wannan dalili na biyu kenan ake ambatanta da suratul Saffi. Allah madaukakin sarki ya mana muwafaka. Kenan waɗannan dalilai biyu sun isa ma su tabbatar mana da cewa wannan sura ana ambatanta suratul Saffi. Ita kuma tana da ayoyi guda 14 ne wannan sura. Kuma abin da take karantarwa bayani akan jihadi fi sabilillah da kuma gaskiyar alƙawari ga wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, da fa'idojin da al'umma ta musulmi suke samu game da jihadi. Da haka bayan wannan sai sura ta fara da tsarkake Allah madaukakin sarki da kuma girmama shi da yin gargaɗi ga masu imani kar su yadda su kasance daga cikin masu saba alkawari, kar su kasance daga cikin masu rashin cika alkawari. Sannan Allah ta'ala ya faɗaitar akan jihadi fi sabilillah da tabbata a kansa da gaskiya wajen imani da Allah. Sura ta yi bayani matsayin Yahudawa game da da'awa Annabi Musa alaihi salam da da'awa Annabi Isa alaihi salam. Kuma ta yi bayani game da waɗanda suke cutar da Annabi Musa alaihi salam akan addinin Allah. Wannan ana mana bayani ne don ba da haƙuri don lallashi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangane da abin da zai same shi game da kafiran Makka. Da haka sai aka goya da yin bushara da ba da labari cewa Allah zai taimaki musulunci da musulmai. Da'awar musulunci Allah ya tabbatar mana ita ce za ta wanzu, kuma ita ce mai ɗaukaka, ita ce mai rinjaye a bisa dukkan wasu addinai. Allah ta'ala ya yi mana bushara a cikin wannan sura. Sannan sura ta ƙara ne da kiran muminai ya zuwa wata iriyar kasuwanci wacce take mai riba, ya kuma kwaɗaitar da mu ɗin mu tsaya mai jihadi akan wannan kasuwanci ɗin fi sabilillah, mu yi wannan kasuwanci da rayukanmu Wannan kasuwanci ne. Wa huwa nasru fi dunya, shine in mun yi haka za mu samu cin nasara a rayuwarmu na duniya, wa sawabul mujahidin fil akhirah, kuma za mu samu sakamako irin wanda Allah yake ba mujahidun a gobe, mujahidi a gobe lahira. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Wannan shine abin da sura take karantarwa a taƙaice. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Na'am.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Na'am, to Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda bayani ya gabata, Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Wasu daga cikin malamai sun cewa ma fis samawati, ma ɗin nan li ghayril aqil, li'anna ghayrul aqil aqsar min al-uqala. Ma fi samawati, abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai, sabbaha lillahi, to suna yin tasbihi ga Allah. Ko kuma ka ce sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai suna yin tasbihi ga Allah, suna cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ay nazahu, suna tsarkake shi Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce an zo da ma ne, aka ce ma fi samawati, ba a zo da ba a ce man fi samawati ba. Malamai suka ce tagliban lil aksar, don a rinjayar da mafiya yawa, domin marasa hankali sun fi masu hankali yawa a cikin halittar sama da ƙasa. Wa huwa aziz, Allah shi mabuwayi ne cikin mulkinsa, alhakim kuma ma'abocin hikima ne cikin aikinsa. Kenan duk abin da muka ga Allah ya tsara, to wanda shi ya fi dacewa. Kar ka ce to ai da haka aka yi, da ba haka aka yi ba, da an yi haka, to shikenan ka fita layi. In dai Allah ya ce a yi kaza, to ka bar shi hakan ne ya fi dacewa, domin halittar sammai da ƙasai nashi ne, mutum da aljan bayansa ne. Kowane irin halitta da gani Allah ya halicce shi, da haka yadda Allah ya tsara haka ake yi. Wa huwa al-aziz, shi mabuwayi ne cikin mulkinsa, alhakim kuma gwani ne. Sai Allah ta'ala ya kira masu imani baki ɗaya, ya kira mu, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuka yi imani da littafin Allah, lima taquluna, dan me kuke faɗa wajen neman ina ma a ce jihadi zai zo? Wannan abin da malamai suka fassara a fassara ta farko kenan. Lima taquluna fi talabil jihadi, dan me kuke nema wajen neman yaki? An ce wannan ta sauka dalilin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu na kuri ina ma a ce fagen fama, ma'ana fagen gwabzawa ya zo, za mu ba da dukkan irin ƙoƙarinmu. Suna nema, suna fatan ma'ana jihadi ya zo. To lokacin da jihadi ya zo, wasu daga ciki kuma sai suka juya da baya. Nan shi yasa Allah ta'ala yake mana kashedi da murka faɗan abin da ba za mu aikata ba.
Lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke faɗa abin da ba ku aikatawa? Yan uwa, mutum ya riƙa da'awar musulunci, ya riƙa da'awar sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana kanta ne, yana binta ne, amma kuma da an sa mutum akan sikeli sai ga cewa to akwai matsala. Mutum zai faɗi magana, ya alkawari, ya zan bai cika ba, ya ce zai yi kuma ya zan bai yi ba, ya ce ba zai yi ba kuma sai a same shi yana yi. Lima taquluna ma la taf'alun, ana so a same ka kaifi ɗaya ne, e e a a kuma a a. Wannan shine mumini na ƙwarai, wannan shine musulmi na gaskiya. Dan da kuke abin da faɗan abin da ba ku aikatawa? Saboda mene? Saboda musulmai sun samu karayan daga a yaƙin Uhud. Ba wai tarihin yaƙin Uhud za mu yi ba, mun san abin da ya faru a yaƙin Uhud lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai da ya ce su tsaya, ya ba kowane ma'ana matsayinsa, ya samu wasu ya ɗora su akan wani tudu wanda ake ce mai Jabal Rumat, dutsen da manzon Allah ya ɗora maharba a kai. Ya ce mun ci nasara kada ku sauko, ko an ci nasara a kanmu kada ku sauko. To amma me ya faru? Musulmai na ganin cewa ai ta nasara ta tabbata ɓangaren musulmai, suka kawo muhawara, ƙarshe suka sauko. Abin da ya faru ya faru. Da haka Allah ta'ala shi sa yake mana kashe ni, kada mu riƙa faɗan abin da ba za mu aikata ba. Daga bisani ma wasu sun ranta a nakare bayan an zo Khalid bin Walid, Allah ya gafarta masa, da shi da runduna suka kewayo ta bayan dutse, bayan wannan Jabal Rumat din. Domin mun san dutsen Uhudu shi sun ba shi baya ne, domin dutsen yana da wajen nisan kusan mil, wajen ya wuce mil 9 shi dutsen Uhudu. To amma suka zagayo ta baya, suka zo suka farma musulmai, wasu suka ranta a nakare suna gudu. Da ƙarshe ma an kashe musulmai da yawa, sahaba Annabi Muhammad. A ƙarshe an kashe wajen mutum 70 da mahaddata Alƙur'ani. A nan ne ma aka kashe amin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidina Hamza. Sai da ya kai ma manzon Allah yana kira yana cewa ilayya, ma'ana ilayya, ma'ana ku zo zuwa gare ni, amma wasu ranta a kare. Wannan al'amari ya sanya Allah maɗaukakin sarki yake mana kashe ni, kada mu riƙa faɗa abin da ba za mu aikata ba. Yin haka kabura maktan, ma'ana zargi ya girma. Malamai suka ce kabura fi'ili ne madi, maktan shine tamyizi. Girma na zunubin ya yi girma, laifin ya yi girma. Wasu malamai suka ce a fushin Allah ya yi girma, shine kabura maktan inda Allah, fushi ya yi girmama a wurin Allah, an taqulu ma la taf'aluna, ku riƙa faɗan abin da ba ku aikatawa. Zunubin ya yi girma saboda akwai abin da ya tabbata cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayanin mutum ya riƙa faɗan. A ƙarƙashin wannan malamin Ibnu Kasir, Allah ya ji kansa, bijimin malamin, yana cewa manzon Allah yana cewa alamomin munafiki su ne guda uku. Na farko ya ce idza hadasa kadhaba, idza wa'ada akhlafa, in ya alƙawari ya saba, cewa za mu haɗu da kai wuri kaza ko kuma in ya alƙawari akan kaza mutum ya saba. Wannan alama ce ta farko ta munafunci, kamar yadda manzon Allah ya ce. Wa iza hadasa kadhaba, idan ko mutum ya magana ya ƙarya, wannan yana daga cikin alamomi na munafunci. Wa iza tumina khana, in an amince masa ya ha'inci. To ya kawo a ƙarƙashin wannan aya cewa me yasa kuke faɗar abin da ba kwa aikatawa? Wani hadisin ma hadisi ne ingantacce, ya ce arba'un man kunna Abubuwa guda huɗu wanda suka tabbata suna tare da shi, waɗannan abubuwa guda huɗu suka taru akan mutum, kana munafiqan khalisan, to ya kasance munafiki ne tsantsa. In dai har an samu waɗannan abubuwan guda huɗu sun tabbata akan mutum, to ya zama munafiki ko tantama. Amma wanda yake da ɗabi'a ɗaya ko kuma ƙira ɗabi'a biyu, to yana da ɗabi'a daga cikin ɗabi'un munafukai, har sai ya bar wannan ɗabi'a. In yi magana ya ƙarya, in an yi alƙawari da shi ya saba, in ma'ana an amince masa ya ha'inci, idan ya husuma kuma ya fajirci, to wannan munafiki ne tsantsa. In kuma yana da ɗaya, to yana da ɗabi'un munafukai, har sai ya bar wannan ɗabi'a, har sai ya bar wannan ɗabi'a. Da haka irin wannan zunubi ne mai girma, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana. Hadisin Abdullahi ɗan Amir ɗan Rabi'a yana cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana. A lokacin ina ƙaramin yaro, sai na je zan yi wasa. Manzon Allah kuma ya zo a lokacin, ya zo gidanmu. Faƙalat ummi, sai mahaifiyana ta ce da ni, ya Abdullah, ya kai Abdullahi, ta'al u'tika. Tana so ta hana shi je wasa, sai ce zo nan in baka. To tana faɗa haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, wa ma aradti an tu'tiyahu, me kike so ki bashi? Qala, sai ce tamran, ina so in bashi dabino ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma innaki wallahi illam tu'tihi ko illam taf'ali kutibti alayki kadiban, ko ka ce kutibat alayki kadiban. Idan har baki bashi dabinan nan to za a saki daga cikin makaryata. Kaga ɗanta ne tana so ce mai hikima, sai muga kaman wasa ne, wani zo mu baka kaza, kuma alhali ba za ka bashi ba, to ka sai za a rubuta ka daga cikin masu makaryata, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan baiwar Allah ɗin, kamar yadda manzon Allah ya ce da wannan baiwar Allah. Da haka kada mu zam kamar Yahudawa wanda Allah ya masa magana ya ce a tamuruna nasa ne yake cewa
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
afala Allah ta'ala ya ce a tamuruna nasa bil birri, yanzu za ku dora umurtan mutane su bi Allah, watan sauna an kusa ku kuma ku manta da kawunan ku, wa antum tatluna alkitaba, alhali kuna karanta littafin Allah, kuna karanta alqur'ani. Allah ta'ala ya ce afala taqiluna, ba ku da hankali ne? Mutum ko da yaushe yana da awan imani, yana da awan ayyuka na ƙwarai, yana kiran mutane, yana musu umarni, amma kuma shi za ka same shi akasin haka. Wannan Yahudawa ke aikata wannan aikin. Allah ta'ala ce afala ta'qiluna, to kar mu zama irin Yahudawa, kar mu zama irin Yahudawa masu aikata irin wannan miyagun ayyuka. Don haka mu kasance ‘yan uwa, idan mutum ya yi alkawari ya cika, idan ya faɗi magana ya tabbatar da ya aiwatar da ita, idan ya ce zai yi to ya yi, in ya ce ba zai ba a same shi ba zai yi ba, sai dai inda wani dalili. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana game da masu kurin magana, masu da'awan ayyuka na ƙwarai amma kuma ba sa aikatawa. Allah ta'ala yake gaya mana alam tara ila allazina qila lahum
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله
Na'am, da ya isa mala ya ce, kamar yadda mala ya karanta, Allah ta'ala ce alam tara, ya ce ya kai ayyuhal mukhatab, ko ya kai Annabi Muhammad, baka gani ba, ilal ladina, zuwa waɗannan da kila lahum, ake cewa da su ko aidiyakum, ku kame hannunku daga batun yaƙi. Umarnin Allah, wa aqimu salata, ku tsaya da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Su suna ta buri.